Kan ce rana dubu ta ɓarawo, sannan rana ɗaya tallin tal na mai kaya ne. In dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban yanda wasu marasa tsoron Allah su tara 'yan acaɓa sannan su ƙwace musu babura, wanda hakan ya yi sanadiyar rasuwan wasu daga cikinsu. To a wannan karan kuma dubun wasu 'yan matasa ne ya cika a unguwar Abakwa a jihar Kaduna. Matasan ana zargin sun fada wani gida ne inda suka ɗauko babur. To bayan sun ɗauko wannan babur ne, wasu da ake zargin 'yan acaɓa ne suka yi ma wa'annan 'yan matasa tara-tara, wanda hakan ya yi sanadiyar rayuwar ɗaya daga cikin wa'annan matasa da ake zargi da satan babur. To bayan jami'an tsaron sa kai na wannan unguwa na Abakwa sun yi nasarar cetar da rayuwar ɗaya daga cikinsu, shirin Gari Ya Waye ya garzaya wannan unguwa na Abakwa a jihar Kaduna, inda muka zanta da ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da satan babur.
Sa gida wanda nake da daina tsatsayi ne ga na ma bar komai ga tsotsayi ne kawai sa ni jiya da daddare kawai na fito. Tsotsayi, mu biyu ne da abokina muka fito. Mu biyu ne da abokina muka fito. Su biyar ne, ukun ba sa, ukun ba sa. Tsotsayi ne.
Wannan shine satan ku na nawa?
Wannan shi ne.
Ina ne kuke shiga? Ina ne kuke shiga dama?
Daga layin mu sai
Me kuke ɗauka?
Ko muna yawo da shi.
Eh?
Muna yawo da shi.
To amma wanda kuka je wannan na kun yanke shi ɗauka?
Waye?
Shi wanda kuka shiga gidan shi din.
A'a, ba wanda ya yanke shi da wuƙa. Ba wanda ya yanke shi da wuƙa.
Mun ji ta bakin ɗaya daga cikin 'yan uwan wanda aka ɗauke ma mashin.
Sunana Jamilu Musa. Eh to, lokacin da mun fito sallar asuba mun dawo gida, sai ƙanina ya kira ni yake gaya mun cewa ya shigo gida ya ga an sace mai mashin. Bayan minti 5 kuma sai ya ƙara kira na yake ce mun ai ga mashin ɗin ma an ganta. Yan bijilanti sun tare shi, sun tare shi za su ƙwace mashin ɗin, sai ya ɗauko adda. Da ya ɗauko adda, su kuma yan acaɓa sun zo wurin. Da suka zo wurin sai suka cin mai. To su ka san acaɓa dama suna fushi saboda ana tare su, ana ƙwace mashin ɗinsu, ana kashe su. To ni labarin da ya zo min kenan. Sai muka je wurin, sai muga mashin ɗin tana wurin, shi ma wanda ya mutu yana wurin, sai wanda aka kama bai mutu ba shi ma yana wurin. Eh, wanda suke kisan gaskiya ban tadda su a wurin ba, saboda lokacin da muka zo ba mu tadda wani dan acaɓa wurin ba, sai mutanen gari ne suka zo sun tattaru suna ganin waye wannan wanda aka ce suna satan ma mutane mashina da wayoyi da tibuna. Sai aka gansu ashe ma 'yan cikin unguwa ne ma.
Kun san su ma kenan?
An san su, 'yan cikin unguwa ne, duk an san su.
Wasu daga cikin al'umman wannan unguwa sun tofa albarkacin bakinsu game da abin da ya faru a unguwansu.
Sunana Abdullahi Muhammad Musa Mai Sukuni. A hakikanin gaskiya ni ina gida dai, ba ni da masaniya akan komai, amma sakamakon abin da ya faru kusa da ƙofar gidanmu ne na samu labari waɗanda na zo na samu a wurin, saboda an kira ni da safe. Ina zuwa na samu shi wani bawan Allah ya mutu a cikin waɗannan mutane da aka ce sun yi satan mashin. A sakamakon bincike da na yi, nake tambaye-tambaye, to labaran da ya gasu nan dai kala-kala. Babban dai bayani shine, babban labari dai a nan shine, shi wannan da aka samu ya riga ya mutu. Ɗan ƙato da goras da suka tare shi sai ƙoƙarin ya gudu, sai suka daka mai wawa suna ihu, sai 'yan acaɓa suka tare shi suka shiga gaban shi, sai ya zaro adda zai sari 'yan acaɓa, saboda 'yan acaɓa sun yi yawa a lokacin. To 'yan acaɓa dai, yanda labari ya zo da 'yan acaɓa suka kashe shi. Bayan sun kashe shi kawai suka kowa ya ƙara gaba. Shi kuma wannan sai ya tsaya, da ya tsaya bai zaro makami ba, da makamin shi a ƙugun shi bai zaro ba. To dalilin rayuwar shi kenan ma, a yadda dai labari ya zo kenan.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ubali mai na'ura a Baba. Farko dai na tashi da safe na samu labarin cewa ga wasu da ake zargin da satan babur. To daga nan na dai kimtsa na fito, ina zuwa dai bayanan da suke samu na cewa lallai sun shiga gidan wani bawan Allah tsakar dare domin ɗauke masa babur. To shi kuma da ya ji yunƙuri cewa an fita masa da babur, ya fito ya nemi ɗaukin al'umma. To lallai al'umma sun kawo masa ɗauki. Kuma da aka dimfari waɗannan marasa gaskiya, su ma suka zara makamai domin su ga cewa sun kai labari. Amma duk da haka jama'a dai suka yi hubbasa wajen ƙoƙarin artabu da su a kama su. Garin wannan artabu shine haɗe daga cikin su ma ya rasa ransa. Amma yanzu jami'ai dai sun zo sun tafi da su.
Wannan shine abin da na sani.
Daga ƙarshe muka ji ta bakin shugaban jami'an tsaron sa kai na wannan unguwa na Abakwa, inda ya mana ƙarin bayani game da abin da ya faru a wannan unguwar.
Sunana Liman Isaac Magaji, ni ne komanda na Kato da Gora da ke nan Abakwa. Abin da ya faru shine ina gida bayan sallar asuba kenan, sai ɗaya daga cikin memba na ya kira ne ke gaya min akwai yara guda biyu da ake zargin sun yi sata, ɗaya ma har an kai ga kashe shi, amma ɗaya yana nan ofishin mu aka kawo shi. Saboda haka mai hanzari mu zo kada a ceci rayuwar shi ma, saboda gudun kada abin da ya faru da wancan ɗin shi ma ya faru da shi. Sun saci mashin ne suka sata na wani yaro a nan unguwan Kaji. Su yaran haifaffun Abakwa ne dukansu ne, a nan Abakwa suka ɗauki mashin ɗin. Eh to, ba za mu iya cewa ba, saboda an yadda labari ya iske mu cewa shine an yi musu ihu. So ina ga garin bin ne da aka yi musu aka samu har aka mutane suka ci ƙarfin ɗayan suka kashe shi. So ɗayan dama da yake tun daga yammacin Abakwa ne suka yi gabas, so da gabas ne kafin su ƙaraso wajen ofishin namu ne aka samu aka kashe ɗaya, ɗayan kuma shine aka kawo mana shi nan da ran shi.
Su ake zargin cewa sun kashe wannan?
To, yanzu wannan abu ne wanda takamaimai ba za mu iya cewa wani ba ne ba gaskiya, saboda tunda ba mu gurin, kuma labari ne aka kama aka kira shi ɗaya daga cikin memba na, shi kuma ya kira ne yake gaya min gashi abin da ke faruwa. Shi ma ya ce min an ce an kashe mutum ɗaya. So ko da na fito gida na zo na tada ɗaya lalle a mace, sannan na ƙara sunan a ofishin mu zo da ɗayan a raye. Shine muka saurin gaya ma a hukumar 'yan sanda ta kawo da su kawo mana ɗauki.
Daga ƙarshe dai an danka wa'annan mutane ga jami'an tsaron 'yan sanda na jihar Kaduna. To da fatan za ku biyo mu idan hali yayi za mu zanta da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kaduna. Su kuma masu aikata wannan mummunan aikin, da fatan za su ji tsoron.